Yawa abokina, kai da kake tambaya za ka kaman ka sa kwamfuta ka kamar ta ɗan rage wannan nauyin. Ka san yawanci abin da ke sa kwamfuta take yin wannan nauyin ba wani abu ne ba, kamar misali cache file ne. Wani lokacin duk aikin da kai da kwamfuta, kai extracting ɗin wasu abubuwa, to wani lokacin yana sa ka ga kwamfutan ka nauyi ya dame ta. Ko yaya ka duba, za ka ga disk ɗinka ya cika, ya yi ja, ya wani abu. To amma akwai wasu 'yan hanyoyi da za ka bi ƙanana waɗanda insha Allah za ka ɗan rage wannan nauyin da take yi. Za ka ga wani lokacin babu wasu kaya cikinta, amma tana taimaka nauyi. Wani lokacin akwai apps ɗin da in kai installing, to suna ajiye wani abu da ake kira cache file, ko idan kana aika da wasu apps kamar su Adobe haka, to suna iya ajiye nasu cache file. Wani shi wannan cache file amfani na, misali kamar in ya kasance kana so ka aje auto save da kuma cache file, wanda duk kamfanin Adobe da yawanci suna aje waɗannan abubuwa kamar su auto save da kuma cache file. To amma akwai wata dubara da ya kamata ka yi in kana so musamman kai maganin wannan matsalan. Ma'ana dubara da nake nihi kai ita ce, kaman misali za ka zo nan a tarin madannanka ka rubuta Windows R, amma ba dole sai ka haka nan ba. A tarin keyboard ɗin madannanka sai ka danne a keyboard, sai ka danna Window, sai ka danna R. Kaga kana danna Window, ka danna R, kaga irin message ɗin za ka fara gani a kai. To irin wannan message in ka gani, misali na abin da ake so ka rubuta, sai ka rubuta mai CMD kamar haka. Kaga bayan ka rubuta CMD, CMD ɗinka zai buɗe. To wannan kaɗan kenan daga 'yan hanyoyin dubarun da muke bi. Yanzu kamar haka in CMD ya buɗe, kaga CMD ya buɗe a nan. To CMD na buɗe, abinda zaka zuwa na farko ka fara saka mai, sai ka rubuta mai wannan kalma kamar haka, 3. To ni dai ina bi wannan hanya kusan duk wani lokaci zuwa lokaci wanda nake cire duk wani abu na virus ko kuma wani abu. Yanzu idan ka duba hannunka na dama, za ka ga wani alama gangara ƙasa can yana ta gangarowa ƙasa, wanda za ta yi ma reading, ta yi ma counting duk wani cache file, kuma za ta yi reading ne kuma a tare a lokaci ɗaya. Duk wani file da ya zamanto yana da virus ko kuma yana da wata damuwa, to yana tunanin Allah za ta yi scanning ɗin ne, za kuma ta cire shi. Sannan sai mataki na gaba wanda shine za mu shiga, akwai VRegedit, sannan kuma akwai shiga ta clean disk, waɗanda idan muka kammala wannan shi ma zan gwada ma yadda za ka kai wannan aikin ɗin. Wanda yawanci cache file abu ne wanda yana sa kwamfutan ka ta cika. Ko ya kake so kai wani aiki, za kwamfutan ka ta cika. Duk wani application da ka install a cikin wayanka, to ina tunanin yana ɗauke da nashi cache file wanda yake aje maka shi, wanda wannan cache file ɗin suka zo sun ka cika ma disk, to wani lokacin za ka ga baka da wasu kayayyaki sosai a ciki, amma kwamfuta ka ko da cika take da kaya, ka rasa dalili. Dan ƙaramin apps ka so ka installing ko ka zuba wasu yan bidiyo, in kai mai download din bidiyo ne, sai ga ina, ai ta riga ta cika maka wuri, ka rasa yadda za ka yi. To irin waɗannan matsalolin duka haka ake magance su, wanda lokaci zuwa bayan lokaci ya kamata. Yanzu kaga haka ta riga ta gama mai wannan reading. To amma saboda in je in nuna maka kamar wani ɓangare na gaba, yanzu zan iya rubuta kalmar nan ta exit misali, wadda yawanci idan ka je a Shoprite ko a wani wuri, ai kana ganin an rubuta wannan kalmar heta kenan. Misali kamar haka, kaga na rubuta exit, sai in danna enter a keyboard dina kamar haka. Kaga na heta kenan, saboda na riga na ce ma shi CMD din to zan fita. To misali kamar idan na danna yanzu akan kwamfuta na, ni da yake ina amfani da Windows 11, Windows 11 Pro misali, in na zo na ce zan ga disk dina, zan iya koma ma desktop, wanda yawanci a taƙaice a nan kwamfutan ka za ta iya ta cika kai tsaye, ka rasa ya an kai. Wanda yanzu idan muka dubi wannan ma'aununuka, idan ka dubi waɗannan ma'aununukan, kaga akwai local disk C ɗina, kaga ɗan abin da ya ɗauka. Amma ɗazu da na riga na caka wannan ɗin, zaka ga yana nan jajawur, ka gane? To yanzu abin da zan yi, sai in komo nan wajen sa shi, duk da ya riga ya yi, saboda ɗazu yana ciki, sai in rubuta clean disk. Kaga clean disk ɗin ya hito a nan ne. To wannan clean disk ɗin da ya hito kamar hakan nan, shi yanzu ko an danna kamar hakan. To clean disk zai tambaye shin wani disk ne nake so in yi cleaning. Kaga akwai disk C, akwai reserve, sannan akwai data 1 kamar wanda na riga na installing. To idan dai wannan disk 1 ɗin ne nake so in yi cleaning, sai in zo in danna mai OK. To kana danna OK nan, zai je ya lalabo ma duk wani cache file da ke cikin disk C ɗinka. Yanzu misali kaga ga abin da ya bani, ya ce disk C ɗina akwai cache file ga sam, duk da ban da wasu cache file da yawa saboda ina yawan shara, ina yawan cire duk wannan. Sai ka zo ka yi marking ɗin duka waɗannan ɗin wanda ka gani. Gashi wani in ka dan idan ka duba taka, wani zai iya ganin maka 2 gig, 3 gig. Yanzu ni nan kaga a taƙaice ma ina temporary file wajen 1.26 gig. To abin da za ka yi nan shine sai ka zo ka danna OK. Ya ce, "Are you sure you want permanently delete these files?" To ni sai in ce mai, "Yes, delete them."
To ka gani, to yanzu haka zai ɗauki wani ɗan lokaci, duka waɗannan files da ke ciki zai goge su kai tsaye. Ina ganin a cikin kwamfutan ka, idan ka duba yanzu ya bani nan inda ga inda arrow ɗina inda yake bani bayanan zai goge su. Haka zalika kuma zaka sake komawa, saboda ya riga yanzu ya goge waɗancan, sai ka sake komawa, sai ka danna wajen search button ɗin nan kamar hakan nan, sai ka sake rubuta abin da ka rubuta, shine clean disk. A clean disk ɗin yanzu na yi na disk C, zan koma na reserve, sannan in koma na data 1. Yanzu ka ga sunan. Idan zaka zaba kai ko kana da disk nawa a soke, kana da misali hard drive nawa a soke, to zaka zaɓi hard drive ɗin da kake so. Yanzu misali zan zaɓi data 1, shi ma sai in zo in yi mishi nashi, sai in zaɓi data 2, shi ma sai in zo kai ko dai ƙwaya nawa gare ka zaka zo ka yi. Wannan abin yana maganin kasan yawanci akwai waɗanda recycle bin, duk lokacin da misali ka zo, a misali duk lokacin da ka zo ka goge abu kamar haka, sai ka zo ka goge shi, kai delete, to ka san yawanci yana shiga a nan a cikin recycle bin. A recycle bin in kana so ka maido shi, shine zaka zakwa kai restore din abin da ka goge. Dama ita kwamfuta kowa da ya san ƙa'idar ka goge ba ya gogo ne kai tsaye. Yanzu kaga na goge, kaga na dawo. To amma duk da haka, duk wasu abubuwa da zaka goge, ka je kai permanently delete bayan ka goge. Misali abin da ke ni a nan shine, bari in sake sai yi delete. To idan ka zo nan ne, sai ka zo ka ce delete, ko kuma bari in ƙyale shi can wajen restore ne, bari in yadda za ka yi fahimta, don na san dai haka ki. Misali sai ka zo ka danna wannan, sai ka zo ka ce empty recycle bin. Kana danna wannan, yanzu komai ya tafi. To amma komai ya tafi ba wai ana nihin komai ya tafi gaba ɗaya ba, saboda dole sai ya aji cache files nashi, musamman ma idan aka ce apps ne. To wannan hanyar na gwada ma ita za ka riƙa bi kusan duk bayan sati 2 ko kuma kusan duk bayan wani ɗan lokaci. Wannan hanyar kamata ka riƙa bi. Sai hanya ta gaba wadda ita ma ina yawan binta. Misali ni da yake ina amfani da Windows 11 ne. To idan ka buɗe Windows 11 ɗin kamar haka, kaga a ciki nan zaka zo ka nemi inda an sa storage. Kaga storage ɗin nan, sai ka danna storage kamar haka. Idan kana amfani da Windows 11, kana amfani da Windows 10, kana amfani da Windows 7, duka suna da wannan. To anan inda an kasa auto sense automatically free up space and delete temporary files and manage locally available cloud content. To kai naka za ka gan shi a rufe. Misali nan za ka gan shi off, sai ka mai da shi on. To ma'ana wannan shi zai riƙa maka goge maka duka wasu temporary file. Yanzu idan na danna wannan yar kibiyar da ni zan zo in zaɓan mishi, shin a wani lokaci nake so ya riƙa goge min duka waɗannan temporary file wanda ba sai na je na yi ba. Ni yanzu na riga na bashi, na ce mai to duk sati duk wani temporary file ya riƙa goge shi. Sannan na ce mai duk wani file da ke cikin recycle bin ɗina, wancan ɗan akwatin na in na goge zai shiga ɗan kwandon, na ce to duk bayan sati 2 duk abin da annan ka cire shi. Na riga na bashi dama. Nan kuma wajen abubuwan da na yi downloading ne, sai na ce mai duk abin na ɗauko a Chrome ko a wani abu nan, ni ban ba da dama duk abin da ɗauko a goge ba. Amma kai in ka ga dama, in ka ɗauko application ko wani software a Chrome, kana iya ba dama ka ce to duk bayan kaza abin da kai downloading ya goge shi. Amma ni ban ba wannan dama, iyaka na ba shi dama duk abin da na goge a recycle bin kwana 14. Sannan duk wani abu na temporary files shi kuma na ce mai every week. Kamar yanzu wannan aikin da ne, ni ba yana je na ba, na riga na kunna duk bayan sati zai min wannan aikin. Amma saboda ina da reserve, sannan kuma ina da data 1 kamar hard disk wanda na soka, to dole ne ina da dama da zan zo in yi. Amma su kuma din ba lalle ne suna ɗauka temporary file sosai sosai irin wannan mai matsala ba. Sannan sai abin da gaba da ya kamata kare kula shi ma Windows File Defender, irin su ma waɗannan antivirus ne ya kamata ka kula da su. Sannan in kana amfani da Windows 11, gaskiya bai kamata ma kana sa antivirus ba, saboda yawanci antivirus nan mutane ne kamar ka, kamar ni, kamar kowa suka yi programming ɗinsu, su ma suka yi su. Wanda wasu mutane abin da ke kashe musu kwamfuta wannan antivirus ɗin ne, wanda wannan antivirus ɗin gani yawanci abokina yana kashe wasu abubuwa wanda baka tunani. Yawanci kwamfuta ka barta da asalin antivirus nata wanda ya fito, wanda dukkan kwamfuta tana da shi. Babu kwamfutar da bata hitowa da antivirus, amma sai ga wasu dole sai sun je sun sa antivirus kaza kaza kaza. Har wani ke zuwa da memory ce ka tura mai antivirus kaza kaza, wanda wannan a tsarin downloading ko kuma wani abu gaskiya babu wannan. Kawai ka bar kwamfuta in kai format, abinda ake so kai driving, ka samu SDI drivers ko kuma ka samu na manta sunan shi dai, amma suna nan guda biyu dai wanda zaka driving din kwamfuta ka, komai naka ya dawo daidai, komai ya koma a screen resolution nashi. To ni na ina kan 1920 by 1080 ne. To yawanci irin waɗannan abubuwa su za su sa kwamfuta ka ta yi smooth, wanda baka da wani nauyi da zai iya sa kwamfuta ka ta tsaya. Ina fatan ka gane. Idan ba ka gane ba kuma kana iya tambaya inda ka ga ba gane ba, zan sake kwatanta ma insha Allah.